المرسلين نبينا محمد ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Taken mu na wannan mako shine shin wajibi ne a kafa sharuɗa kafin a bid'antar da wani ko wata ƙungiya? Wajibi ne? Kun san akwai dawabit da mawani na takfir da tabdir. Ma'ana ba za a kafirtar ba, mutum ya aikin kafirci ba za a ci mishi kafiri ba sai an kafa masa sharuɗa, sai dukkan abin da ya kamata a kafa masa an kafa masa, sannan bai cika su ba sai ya zama da shi, sai a sa masa kalmar kaulasa. To bid'a ma haka ne? Shin ba za a ce mutum ɗan bid'a ba sai an kafa masa sharuɗa? Ba za a ce ƙungiya ta bid'a ba ce sai an kafa mata sharuɗa? Wani zai shi ne za mu ji magana magabata a kai. Me ya magabata suka faɗa game da bid'antarwa a musulunci? An gane, don saboda wannan matsala tana da muhimmanci mutane su gane ta. Don wajibi ne mutum ya riƙa yin addininsa bisa basira. Domin duk abin da ka yi wanda ba addinin musulunci ya zo da shi ba, ka tafi da shi ka mutu a kai a gaban Allah, to mutum ya shiga uku. Kuma bai da uzuri. An gane ko? Shi yasa wannan abubuwa muke ƙara wayar da mutane, wayar da kan mutane a kai, saboda mutum ya san cewa shi fa yana kan addini na gaskiya, kuma irin addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka yi. Domin duk wani abin da zaka yi na addini wanda manzon Allah da sahabbansa ba su yi ba, kuma ka mutu a kai da lahira, to ka mutu da abin da manzon Allah bai zo da shi ba, kuma Allah ba zai karɓa ba. Inna ad-dina inda Allahi al-islam, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wannan abu ne sananne, an gane ko? Saboda haka yanzu za mu ji maganar magabata, don saboda a Amerika mu shiga ciki, bari mu dan fara da mizani na siyasa. Mizani na siyasa. Mizani da muke tafiya kan na siyasa yau, abin da ya magana kai shine batun tsaro. Tsaro na ƙasa. Ana tabbata kowa yana sanar da cewa a ko makon da ya wuce ko makonni biyu da suka wuce, an yi satan 'ya'yan makaranta a ɗaya daga cikin jihohin kudu maso yammacin ƙasar nan. Amma kafin wannan lokacin, 'yan watanni baya, kamar watanni 3, an yi saci waɗansu yaran 'yan makaranta su ma, amma a jihar Borno. To abinda ya sa wannan magana ta zamanto ta yaɗu, ta yi ƙarfi, satan yaran nan, waɗanda aka sata a Maiduguri su wajen 100 ne, ko a jihar Borno. Amma waɗanda aka sata a nan jihar Arewa, a yamma maso kudu, su wajen kama 40 ne haka. Amma idan ka ji irin cece-kuce da maganganu da tashin hankali da zanga-zanga da abubuwan da suka bi baya, sai kai mamaki. Ko da yake ba abin mamaki ba ne. Na ɗaya, yadda ita gwamnatin kanta ta tinkari matsalolin guda biyu. Maimakon ta tinkare su a matsayin matsala ce wadda ta shafi kowa kuma ya kamata a yi musu tinkara da ta kamata, ba bambanci, ba nuna cewa wannan ya fi wannan. To amma kuma ga duka alamu sai ita gwamnati yadda ta tinkari lamarin ya sha bamban. Abin da ya faru a jihar Borno kaman ba abin da ya faru. An faɗa cewa labarai ya wuce. Amma da irinsa ya faru a ɗaya daga cikin jihohin yamma maso kudu ɗin, sai gashi gwamnati ta yi wasu abubuwa da yawa waɗanda ba ta yi su ba lokacin da aka yi sata a jihar Borno. Aka tura manya-manyan jami'ai na gwamnati, babban mai ba da shawara kan harkokin tsaro na ƙasa, da shugaban sojoji, da ministan tsaro, da shugaban 'yan sanda, duka aka tura su waje nan take, aka ce su je su magance matsala. Amma na jihar Borno ba a yi haka. Abin da ya sa mutane ke suka yi ta magana, ta cewa me yasa ba ƙasa ɗaya ba ce, su waɗancan yaran ba 'yan adam ba ne, ba 'yan makaranta ba ne, me yasa ba a yi musu treatment kamar yadda aka yi wa wancan ba? Wannan ya jawo maganganu da yawa. Amma ina jin in za a samu bambanci ma a game da waɗannan lamura guda biyu, bambanci shine mu yadda muka ɗauki lamarin ba haka yadda su suka ɗauka ba, su kudu. Su mutanen kudu mutane ne waɗanda yake idan kai musu ba daidai ba, nan take ba sa bari, ba sa yin shiru, ba sa haƙura. Saɓanin mutanen arewa. Yanzu mu shekara nawa aka yi ana sace mutane 'yan makaranta a arewa? Shekara nawa? Shekara nawa aka yi ana yin kidnapping? Shekara nawa aka yi ana fashi da makamai? Shekara nawa aka yi ana zuwa ana kashe-kashe a masallatai, a majami'u, a kasuwa? Shekara nawa a arewa? Amma kamar ba a yi wani abu a ƙasar. Amma duba abin da ya faru a can kudu, suka rufe makarantu, suka shiga zanga-zanga. In ka ga maganganun da suke ma a kafofin watsa labarai, za ka yi mamaki game da shugabancin ƙasar. Da su ba sa zama shiru idan wani abu ya same su, ba sa zama shiru kamar mu. Amma mu daga abu ya same mu shikenan shiru. Sai ka ce mu ba 'yan adam ba ne. Mu ba mu damu da abin da ya dame mu, balantana wasu damu da damuwar mu. Sai ka damu da damuwar ka, wani zai damu da saka. Ko da yake ba uzuri ba ne ga gwamnati a ce wai sai wani ya nuna damuwa, saboda haƙƙinta ne, aikinta ne ta kare mutunci da rayuka da dukiyar al'umma gabaki ɗaya, ko a ina, ko a wani ɓangare suke na ƙasar nan, ba wani ɓangare guda ba, haƙƙinta ne. Kuma ko da mutane sun nuna damuwa ko ba su nuna ba, saboda dama duk wata gwamnatin da ta zo ta karɓi mulki ta yi alƙawarin ta za ta kare duk waɗannan matsaloli. Amma duk da haka ya kamata a ce ma mu ma muna motsawa. Sai sa kuka ga waɗansu sun fara motsa, kamar yanzu ko sarkin ina ne na wajen a can ƙasa, ina ji ko a wajen Zamfara ne ko a Zamfara ko a Kebbi, jihar Kebbi, wani sarki, wani basarake, har ya ce mutanensa kowa ya tanadi ya sayi makami don kare kansa. Saboda me? Saboda ya ce gwamnati ba ta iya karewa, ba ta da abin da za ta kare mutane da shi, ko ba ta da abin da za ta kare, ko kuma ba ta da niyyar karewa. Ya ce kowa ya sayi makami, kuma a dokar ƙasar nan an ba mutum izini, an ba mutane mutum dama ya kare kansa. Za ka zauna haka kawai wasu zo su far maka su ci mutunci ka da kai da iyalanka ba. Ya kamata a ce in kana da hali ka samu wani makami ka riƙe, in ya so ma in za a yi kunar bakin wake ne a yi. Wani abun da ya kira gare shi, yawancin sarakuna ba wanda ya wannan kiran, ba wanda ya ce al'ummarsa su tattara su shirya. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Alhali Allah ya umarce mu kan mu yi shiri, ba mu zauna haka kurun ba. In ka zauna haka kurun sai wani zai cuce ka, ya ci zalinka. Kuma ga shi alaman ga duka alamu ita gwamnati ma ta yi karewa. Yan shekara wajen 10 ana abu ɗaya an kasa shawo kansa. Saboda haka ya kamata kuma yanzu su 'yan siyasa ma su ba ma abin da ya dame su ba kenan. Yanzu ba maganar tsaro suke ba, suna maganar takara ne kawai. Ya za su samu takara a yi zaɓe su ci, su ba abin da ya dame su kenan. Maganar tsaro ma ba sa yi. Ga su nan suna majalisa na dattabai, suna majalisa ta wakilai, amma ba sa yin wani abu.
Ba sa yin wani abu sai ɗaiɗaiku, kamar wannan waye na Borno ɗin nan, Ndume, shi ne zaka ji yana dan magana da wani farkin baya ko daga wajen jihar Zamfara ne ko yake ya yi magana har ana dariyar turancin sa ma, amma da ya yi magana ya faɗi abin da yake damunsa. Amma su suna nan abin da yake damunsa. Duk abin da ya dame su shine ya su yi su ci zaɓe kawai, shi abin da dame su kenan. Kashe mutanen da ake yanzu kuma, kar ku mamaki kafin zaɓen nan duk za a koma sace-sacen gaɓoɓin mutane na tsafi, domin bokayen 'yan siyasa nan za su faɗa musu cewa ga abubuwan da suke so na gaɓoɓin jikin mutane, a kawo musu ido, a kawo musu hanta, a kawo musu hanji, a kawo musu gashi nan. Za su ta faɗa 'yan siyasa, zai ga a sace yara, sace mutane, a kawo mutane da ƙarfi, a kashe su, a cire wata gaba ta jikinsu. Yanzu abin da zai faruwa kenan kafin zaɓen nan, za ku gani. Kuma dama yana faruwa, ko shi zaɓe ya gabato, za ku ga irin waɗannan abubuwa suna ta faruwa. Saboda haka, kamar yadda wannan gaskiya ba sa ke faɗa, ya kamata kowa ya yi shiri. Kar ka zauna haka kawai salin alin baka da komai a gidanka na wani abin da za ka iya kare kanka, za ka yi kataɓus. A kai ka zauna kana zaune kawai a zo a mamaye ka a abun nan ba. Kuma su bayan siyasar mu su gane cewa duk ba mu da wani abun da yanzu ya fi damun 'yan Najeriya kamar tsaro, babu shi. Duk wani abun da yake faruwa a Najeriya yanzu babu kamar tsaro, saboda tsaron ya lalace. Ya lalace fiye da yadda duk ake tsammani, mutane ana ta kashe su. Ku ga a kama mutane ana ta dukan su. Kwanakin ma na ga social media wata mace ce da hijabi ta ana ta dukanta. Mace. 'Yan bandit suna dukanta cikin daji, an ɗauki hotonta an baza. Ga dattabai da aka kama su, su ma an tuɓe su ana ta dukan su, an baza hotunan. Alhali kuma akwai na'urorin da suke gane duk inda mutum yake a Najeriya. To me yake faruwa? Me yake faruwa? Ina ga ya kamata gaskiya a wannan karon mu zamanto muna cikin shiri. Kada kawai abun nan batun zaɓe ya zo hankalinmu, don yanzu mutane sai ka je ka samu mutane biyu, uku, huɗu suna ta wasa ƙwaƙwalwa akan wani ɗan siyasa wanda bai musu komai ba. Ya je ya satansa, ya satansa, ya satansa. Ya zo ya buga fostansa a ko'ina. Kun zo kuna ta musu a kai. Wata cece kuce har faɗa suke akan ɗan siyasa. Shi ya je ya ci kuɗinsa, ya satansa, kai baka da komai, ka zo kana ta faɗa kansa, kana ta wasa ƙwaƙwalwa. Wai shi kake goyon baya. An za a tike ka tambaye ka, me ya maka, me wa unguwarku, me wa garinku, ba ka iya faɗa ba. Amma kuma kana ta wasa ƙwaƙwalwa a kai, kana ta musu da wani a kai. Wannan wace irin wauta ce da jahilci na mutane. Saboda haka ya kamata jama'a mu shiga taitayin mu. Wannan abu idan ya ci gaba, ba mu ne matsalar za ta ƙare a kanmu, za ta shafi 'ya'yanmu da jikokinmu masu zuwa. Don saboda idan ba mu tsara musu shiri, mu musu shiri na tanadi na tsaro da rayuwa mai kyau nan gaba ba, to rayuwarsu za ta fi tamu lalacewa. Saka wajibinmu ne mu san abin da muke yi, mu dawo cikin hayyacinmu, mu san waɗanda za mu zaɓa, mu san waɗanda za mu goyi baya, kuma mu san cewa kowa za mu goyi bayan shi sai mun zauna mun yi daddale da shi, mun yi alƙawari, mun san abin da muke so ya yi mana. Kada kawai mu tafi ƙuri'ar mu ta zama ƙuri'ar banza, a same ta arha, a yi amfani da ita, a je a yi ta satan dukiyar mu. To wannan kenan, bari mu koma kan ainihin maganar da muke na bid'antarwa. Jama'a da yawa za ku ji masu karantarwa suna cewa a riƙa yin hattara wajen bid'antar da mutane. Ko ba kwa ji suna faɗa haka? A riƙa yin taka tsantsan wajen bid'antarwa. Ba koyaushe ne ake bid'antar da mutane ba. Ba koyaushe ne ake bid'antar da mutum ba. Ko kuma su ce ba a yin bid'antarwa ta mu'ayyan akan mutum. Duk wanda za ku ji suna faɗa. Amma duk waɗanda suke waɗannan magana, ni dai iyakacin sani na, ba su taɓa kawo wani littafi sun sa sun ce ga sharuɗan bid'antarwa ba. Saukawa. Sai ga sharuɗa, ga dawabit ɗin, ga mawani ɗin, Kuma ga waɗanda ake iya bid'antarwa kai tsaye, ga waɗanda ba za a iya bid'antar da su kai tsaye ba, su kawo ba. Alhali kuma akwai bambanci tsakanin, kamar yadda na faɗa, tsakanin bid'antarwa da kafirtarwa. A kafirtarwa akwai sharuɗa masu tsauri wajen kafirtar da mutum, saboda kafirtarwa tana fidda mutum ne daga musuluncin gaba ɗaya. Shi yasa aka sa sharuɗa masu tsauri a wajen kafirtarwa. Ba dama ka kafirtar da mutum idan yana aikin kafirci sai ka amfani da mawani, wato abubuwan da ba zai hana a kafirtar da shi ba, da kuma zawabi. An gane ko? Waɗannan sai ka amfani da su wajen kafirtarwa. Saboda haka mutum zai yi aikin kafirci bai zama kafiri ba in yana da waɗansu matsaloli na fahimta, ko yana da tawili, ko yana da jahilci, an gane ko, ko yana da shubha. To idan mutum yana da waɗannan guda abubuwa guda uku, sai an kawar masa da su. In ya doge a kai, ya zama kafiri. Amma idan kuma aka kawar masa da su ya bari, shi kenan yana nan a musulminsa. Dan wani jahilci ne sa shi. Kuna fahimta jama'a? Saboda haka a malamai magabata da malamai da magabata gabaki ɗaya sun tafi akan cewa ba sharaɗi ba ne cewa sai an kafa wa ɗan bid'a, sai an yi amfani da mawani da zawabi kafin a bid'antar da shi. Wannan ba sharaɗi ba ne. Kun fahimci abin da nake faɗa? Ba sharaɗi ba ne a ce in mutum ya yi bid'a sai ka ce masa kaza da kaza, ka ga masa kaza, sannan ya zama ɗan, ka ce kira shi ɗan bid'a. Wannan ba sharaɗi ba ne a cikin sharuɗan bid'antarwa. Inda kawai abin da malamai suka yi shine sun kasa bid'antarwa ko ‘yan bid'a zuwa gida uku, ba sa fita daga cikin gida ukun nan. An gane ko? Gida uku. Na ɗaya shine waɗanda suke, wanda ya bid'a, shi ahlus sunna ne, shi ba dan bid'a ba ne. An gane ko? Shi ba dan bid'a ba ne, sai yayi wata bid'a, aikata wata bid'a. An gane ko? A wadda bid'ar ko da aikata bid'a ce wadda take an santa cewa bid'a ce ga kowa, ma'ana ahlus sunna gaba ɗaya sun ɗauke ta a matsayin bid'a dama, ita shi wannan aikin da ya aikata kuma babba ce. Misali kaman a Qur'ani, mutum ya zo ce Qur'ani halittacce ne. Matsala ta bid'a khalqil Qur'ani, wannan matsala ce ma'arufa sananniya a tsakanin al'ummar musulmi, cewa duk wanda ya ce Qur'ani halitta ne, an ga abin nan halitta ne, ba magana Allah bace, ba sifa ce da Allah ba, to wannan an san cewa ya kawo wata bid'a wanda yake sananniya a cikin addini. To wannan irin shi a dandanan za a masa kalmar dan bid'a kawai. In dai wannan ya ce Qur'ani halittacce ne, ko ya ce ya yarda da aqida ta ɗan qadariyya, ko ya ce ya yarda da aqida ta ɗan khawarij, to wannan ɗin take za ka tashi ɗan bid'a. Ba sai an zaunar da shi an ce masa kai ai kaza kaza ba kaza ba ne, kai kaza kaza ba kaza ba ne, babu wannan. Kaga kenan an fitar da shi bid'a muayyana. Shine ma abin da a Sheikh Al-Allama Rabi bin Hadi Umair ya bayani a cikin a littafi mai suna At-Tafsirul Badi ala anna iqamatal hujja ala al-itlaq laysa min shurut at-tabligh. Wannan makala, wannan a cikin wata makala ce wanda Sheikh Abu Muqbil Ahmad bin Nasiruddin Al-Athari Al-Abbasi ya kawo. An gane ko? To Allama Rabi bin Hadi Umair cewa yayi ‘yan bid'a kamar Rawafid, suwaye Rawafid, ‘yan Shi'a da Khawarij Da 'yan Jahamiyya, da 'yan Qadariyya, da sufaye, da kuburiya, kuburiyun, da murji'a, da waɗanda suke kama da su, kamar me ya ce, kal ikhwan, kamar ƙungiyar ikhwan, wa tabligh, da ƙungiyar tablighi, wa amsaluhum, da ire-iren su, ire-iren su da sauran ƙungiyoyi kamar su Ansaruddin, kamar su ƙungiyoyi na Tijjaniya, kamar ƙungiyoyi na Izala, dukkan su waɗannan ma yulhaqu bihim. An gane ko? Yace fa haula'i, ya ce waɗannan ƙungiyoyi, duk wata ƙungiya, lam yashtaridi salafu, magabata ba su shar'anta cewa iqamatul hujja, sai an kafa musu hujja, min ajlil hukmi alaihim, kafin a ce musu ɗan bid'a ne. Ba wani magabacin da ya taɓa faɗa. Magabata ba su ce in mutum yana cikin, in ɗan ƙungiya ne, ko khawarij, ko murji'a, ko qadariyya, ko jahamiyya, ko tabligi, ko ikhwani da makamantansu, su Tijjaniya, su qadariyya, su izala, dukkansu, ya ce magabata ba su sharɗanta cewa wai sai ka ce musu abin da suke nan ga hujja, ga hujja, ka kama su hujja kafin ka ce musu in bid'a. Babu wannan. Kawai za ka kira su in bid'a kai ce. An gane ko? Yace farrafidiyyu, shi da na shi'a ne za ka ce masa kawai mubtadi, dan bid'a. Mutum dan shi'a ne ka ce masa dan bid'a ne. In mutum dan khawarij ne ka ce masa dan bid'a ne. In mutum dan dariƙa ne ka ce masa dan bid'a ne. An gane ko? In mutum dan tabligi ne ka ce masa dan bid'a ne. In mutum dan izala ne ka ce masa dan bid'a ne. Babu bambanci. Haka magabata suka tafi. An gane ko? Yace wannan shine, ya ce sawa'un, ya ce ko da sawa'un qimatul hujjatu alaihimul hujja am la, waɗannan ko da an kafa musu hujja ko ba kawo musu hujja ba, za ka kira su bid'a. Duk wanda yake wata ƙungiya, ko da ka ko ba sai ka zauna da shi ka ce masa ai abin da kake nan ba daidai ba ne, ƙungiya kaza kaza ne, ƙungiya mu ta sace me, babu wannan. Magabata ba su yi wannan ba, ba su yi wannan ba. Kawai suna kiran su yan bid'a. An gane ko? Shi ne ce to kuma na biyu shine wanda muka kawo misali na farko, cewa shi wannan daga yana cikin Ahlus sunna, amma kuma sai ya faɗi wata magana wadda take sananniya ce cewa bid'a ce a cikin musulunci, kamar abin nan a ce ya ce Qur'ani halattacce ne, ko ya yarda da aqida ta ƴan kadariya ko ƴan khawarij, to wannan shi ma kai tsaye. An gane ko? A ya ce idan wanda ya haka din ya riga ya rasu, in kana kad mata, idan ya rasu, fala yajuzu tabdi'uhu, bai halatta kai bidantar da shi ba. Mutum ya yi faɗi wata magana ko ya yi wani abu na bid'a, an gane ko? Amma shi a lokacin ba wanda ya masa magana ya ce masa bid'a ne, ba wanda ya ankarar da shi. Shi Ahlus sunna ne, amma sai wani abu na bid'a sananniya kamar wannan da muka ce, ko kadariya ko halkul Qur'an, sai ce wannan a shi ba za a bidantar da shi kawai, ba sai magabata suna bidantar da wanda ya haka, ko da shi Ahlus sunna ne, amma sai kawo wata magana ko kuma ya kawo wani ra'ayi ko kuma ya kawo wani wata yadda da fahimta ta ƴan kadariya ko ƴan jabariya, an gane ko, ko ƴan khawarij, to wannan ba za a ce masa kayan da kaza kaza ba, shi ma za a ce masa dan bid'a ne kawai. Ko kashe biyu ko, duk wanda yake ƙungiya ba an kafa masa wata hujja cewa sai an kawo masa hujjoji na cewa ba abin da yake ba daidai ba ne kafin a bidantar da shi, a kawai za ta masa dan bid'a ne. Haka wanda ya wata bid'a sananniya, an gane ko, kaman aqida ta khawarij ko aqida ta qadariyya, to wannan shi ma ko da ainihin sa dama yana aikata sunna, za ka shi dan bid'a. Haka magabata suka tafi. Kuna fahimta? Yace fa hadha yubadda'u fa alai wa alayhi amalu salaf. Magabata haka suke tafiya. Magabata idan mutum ko da Ahlus sunna ne aikata bid'a zahira wanda yake sananniya, to wannan ana bidantar da shi kawai, za ce musu dan bid'a ne, ba sai an kafa masa hujja. Sai kashi na uku na ƙarshe, ya mu ce kashi guda uku ne. Sai ce to ga amma wannan kuma man kana min ahli sunna, wani yana daga cikin ahli sunna ne shi, wa ma'rufun bi taharri sidq, an san shi kuma yana jikake, yana ƙoƙarin neman gaskiya ko ina da take, amma kuma wa waqa'a fi bid'atin khafiyya, Sai ya faɗa cikin wata bid'a wanda malabarin abin bai fito fili ba, an gane ko, kamar bid'a bid'a, kamar ba bid'a bid'a ba, ya faɗa wani abu kamar haka. To shi wannan fa haza in kana kad mata fala yajuzu tabdi'uhu, idan ya riga ya rasu ba za a bid'antar da shi ba. Amma bal yuzkar bil khair, za a ambace shi da alheri, ya riga ya mutu. Wa in kana hayyan, amma idan yana raye, fa yunasa, sai masa nasiha. Mutum ya aikata wani bid'a, amma ba bid'a babba ba, irin wanda yake sananniya, an gane ko? To shi wannan sai a masa nasiha, a ce masa abin da kai ɗin nan ga fa matsayinsa a addinin musulunci. Ba za a gaggauta ce masa dan bid'a ba ne, sai dai idan an masa bayani ya ki bari, to fa yubadda, sai a bidantar da shi. Kun gane waɗannan kashe-kashe guda uku? Kashi na farko ƙungiya, kashi ɗan ƙungiya, kashi na biyu malamin da ko kuma da ahlus sunnan da ya yi wani aiki na ‘yan bid'a ko wata magana ta ‘yan bid'a ko wani ya bayyana wani abu na ‘yan bid'a a cikin fahimtarsa. To wannan shi wannan kuma abin da ya bayyana da sananne ne a addinin musulunci, kamar yadda muka ba da misali na Shi'a, na Kadariya da na Jabariya da makamantansu. To wannan shi ma kai tsaye ba sai an zauna da shi an ce mishi abin da kai kaza kaza ba, kawai za ka ce masa dan bid'a. An gane ko? Na uku shine wanda idan yana dama shi malamin sunna ne ko mutumin Ahlus sunna ne, yana neman gaskiya, amma kuma sai yi wata yar bid'a karama, an gane ko? To wannan za a masa bayani, kamar bid'an da wasu ba su ɗauke ta bid'a, wasu ɗauke ta bid'a misali, wanda za a ɗauke shi, za a yi masa bayani, a masa nasiha, ya masa nasiha, idan ya bi ya dawo ya bar abin da yake, shikenan. In bai bari ba kuma, to sai ka sa masa kalmar bid'a. An gane ko? A maganar magabata da muka ce akwai game da wannan, akwai Sheikh Fadilatu Sheikh Ahmad bin Yahaya An-Najmi. Wannan bawan Allah ai masa tambaya game da batun wannan batu da muke yi na batun bid'antarwa, kuma ya ba da amsa a cikin ɗaya daga cikin shirye-shiryen da suke yi ta rediyo. Bari mu ɗan sa a ji abin da ya ba da amsa da tambayar da aka yi masa da amsar da ya bayar. Wai da muka faɗa sunansa shine Fadilatul Sheikh Ahmad bin Yahaya An-Najmi. Wani tambayar da amsa gaba ɗaya.
يشترط فيها إقامة الحجة، لأن هناك بعض الناس يستدلون بكلام لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في منهاج السنة النبوية، فحواه أنه لا ينزل حكم التبديع على معين إلا بعد استيفاء الشروط وانتفاء الموانع، علما بأن له كلاما آخر قد استدل.
A za mu dakata nan saboda mutane da yawa ba wai larabcin suke ji ba. Bari mu ɗan yi bayani.
ليس
Kamar yadda aka yi masa shi Sheikh Fadilatul Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najmi cewa hal yushtaratu iqamatul hujja fi tabdi, shin sharadi ne? Kamar yadda aka masa kenan, suka ce ya ji aka ga mata wannan sharadi ne cewa kafin a bid'antar da mutum sai an kafa masa sharadi, sai an kawo masa, an kawo masa da mabawani da wabi, duk sharadi ne. Ya ce a'a, ya ce ba wani magabacin da ya taɓa tafiya akan haka cewa wanda ya aikata bidiya sai an zauna an kaba masa, an kusa masa da kaza, an kusa masa kaza. Yace ba wannan hukunci ba ijmalan ba ne, ba wai abin nan ba gama gari ba ne. Shine wannan bayan da muka muku na bambanci din, cewa idan ya zamanto cewa idan in ƙungiya ce ga matsayinta, in mutum Ahlus sunna ne yayi wani abu babba na bid'a, ga yadda za a hukuncin sa. In kuma mutum Ahlus sunna ne kuma yana neman gaskiya, da bai saba yin wani abu sai yi wata karamar bid'a, to wannan ba za a bidantar da shi ba, sai a masa nasiha. Waɗannan abubuwa kashe-kashe da guda uku waɗanda yake idan mutum bai san su ba sai ya riƙa gama gari ya zo ya haɗa su gaba ɗaya ba su hukunci ɗaya, alhali hukunci ne daban-daban. Amma gaba ɗaya ba ja cewa magabata gaba ɗayansu sun tafi akan cewa duk wata bid'a ta ƙungiya, to ita kam ba a ba da wani uzuri kanta. Ba a buƙatan ka zauna da mutumin da yake yin ƙungiya wai don ka nuna masa cewa abin da yake yi ba daidai ba ne kafin ka ce masa dan bid'a, ba buƙata wannan. An gane ko? Akwai bayanin da malamai suka yi akan wannan. Misali, akwai bayanin da Sheikh Fadilatul Sheikh Ahmad bin Yahaya ya yi akan wannan. Shi ma an masa tambaya ne, ya ce aka ce masa hal yushtaratu iqamatul hujja? A ba shi ba, akwai wani mun kawo nashi din. Akwai Sheikh Ahmad bin Abdul Aziz Al-Atiq, shi ma ya kawo bayanin sa, za mu ji abin da ya bayani akai insha Allah. Yawa, ga shi nan. Tambayar ita kuma kana ita ce, suka ce alaysa al-aslu iqamatul hujja wa tanbih ala man akhta'a min al-mashayikh alladhi usuluhu sunniyya ka shaykh mathalan Abi Ishaq al-Huwaini, am indama yunqalu anhu bi annahu qala kaza wa kaza yutlaqu bi annahu sahibu hawa qabla iqamati al-hujjati alayhi? Wannan ya tambaya ne akan shin ba asali shine a kafa hujja akan mutum a ba kira shi dan bid'a ba? To shine zai ba da amsa, ya ce ba'ida amma zikir, ya ce sam ba haka ba ne. Yace Al-azhar, abin da yake a bayyane, wallahu a'lam, Allah shi yafi kowanne sani. Min sani ahli sunna min ta'silatihim, ita daga cikin ayyuka da kuma hanya ta magabata da yadda suke tafiya, annahum yubaddi'una, suna badda'antar da man nistahaqqa tabdi, wanda ya cancanci a bid'antar da shi, bi an yakuna, saboda waqa'a fi amrin kulliyin aw juz'i ishtahara khilafu fi, cikin abunda ya aikata na bid'a da yake shahararre. Yace wala yatawaqqafuna fi tabdi ala iqamati hujja, ba sa tsayawa wai sai sun kafa hujja kafin bid'antar da shi. Fa innahu fi tabdi la yuhtaju ila iqamati hujja, ya ce domin a cikin bid'antarwa ba a buƙatar sai ka zo ka kafa mutum hujja. An gane ko? Yace na farko, anna sani ahli sunna ala hadha wa asar salaf kathira. Man qala bi anna alquran makhluq, duk wanda ya ce Qur'ani halittacce ne, aw tawaqqafa, ko kuma ya ce shi bai sani ba, bai ce halittacce ba, bai ce ba halittacce ba, qalu, ya ce magabata suna cewa fa innahu yukaffar, ana kafirta shi. Duk wanda ya ce Qur'ani bai sani ba halittacce ne ko ba halittacce ba, ko kuma ya ce halittacce ne, ba batun ma bid'antarwa ba ne, ya ce shi kafirtar da shi ake ba. An gane ko? Sai ce fa innahu yukaffar. Yace fa in kana jahilan, amma idan jahili ne, fa in kana jahilan buddi'a, sai a bidantar da shi. Mutum ne jahili ya ce Qur'ani halittacce ne, saboda uzurin sa na jahilci sai a ce dan bid'a ne. Amma idan ya sani bi ilimi ne, to ba za a ce masa dan bid'a, sai a ce mishi kafiri ne. Kun fahimci bambancin? Yace to, ya ce a summa law sa'alta ayyi ahadin min ulama'i ahli sunna, ya ce dai yanzu da zaka tambayi dukkan malamai daga cikin malaman ahli sunna, ma hukumu awami sufiyya, me hukuncin gama garin sufaye, mabiyansu? Kun san gama garin sufaye ko? Inda an ce za ta tambayi malaman suna ce me matsayin su, hal hum ahlus sunna, su ahlus sunna ne? Yanzu ko mun tambaye ku, gama garin sufaye ahlus sunna ne? Ahlus sunna ne? Yace inda ka tambaye malamai su ahlus sunna ne, ya ce kullu alimin, duk wani malami zai ce maka, sai ya qulu innahum mubtadi'a, zai ce maka yan bid'a ne, ko ba ka ba? Yace to lirtikabihim al-mubiqat al-aqdiyya wa in kanu juhala, ya ce saboda me abubuwan da suke yi wanda ya saba wa aqida ta gaskiya ta musulunci, a gane ko? Abubuwan da suke yi da saba aqidar musulunci, saba abin da suke za kira su mai yan bid'a, duk da cewa jahilai ne, ko jahilai ba ne, ai yawancin su jahilai ne, a gane ko? Sai ce to in dai jahilai ne, ashe kenan jahilci baya hana a kira mutum dan bid'a. Kun fahimci abin da yake zai nuna nan? Don mutum ya zama jahili yana bin abu zuzu zuzu, za ka ce a shi saboda jahili, saboda shi jahili ne shi ba dan bid'a ba ne, kamar yadda yanzu waɗansu suke ƙoƙarin su nuna. Yanzu kamar yan ƙungiyar Izala misali, ai akwai su da yawa waɗanda yake sun suna bin ƙungiyar ne zu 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 zu, ko ba ka ba? Su ma fahimci ba hakikanin matsayin ƙungiyar musulunci ba, amma dai suna cikin ta. To shi za a kira su ahlus sunna? Ba a kira su ba. Kamar yadda ba a kira gama garin sufaye ahlus sunna ba saboda jahilcin su, haka su ma wanda ba a kira su. Muna fahimta? A ya ce to ya ce al'amru sadi, ya ce abu na biyu shine da ya kamata a lura da shi shine ce annal asla, asali fi kulli bid'atin, kowace bid'a, annaha qawlun ala allahi bi ghairi ilm. Duk wata bid'a kamar kirkiro wani abu ne an ƙara wa Allah wani abu ne, an yi wani abu ne wanda yake ba bisa ilimi ba, Allah bai zo da shi ba, bai ci ayi ba. An gane ko? Sai ce fa idan, saboda haka al-aslu bi kulli bid'atin annaha kufr. Sai ce asali ma a kowace bid'a, duk wata bid'a asalinta kafirci ne. Me yasa ya ce kafirci ne? Saboda ka kawo wani abun da manzo Allah bai zo da shi ba, ka kawo wani abun da Allah bai zo da shi ba, duk abun da Allah bai zo da shi ba, manzo Allah bai yi shi ba, bai zo da shi ba, me sunansa? Kace addini ne, kafirci. Kun gane bayanin da yake yi? Shine sai ya ce to, ya ce ashara da hada Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ma ya ishara zuwa ga wannan magana a cikin littafinsa mai As-Sarimul Maslul. Sannan kuma da Shatibi shi ma ya magana a cikin littafinsa mai Kitabul I'tisam.
Shine yake cewa waɗanda suke faɗan abubuwa na da ya saba musulunci, na kafirci, na biɗa, ba dan cewa suna da ma tawili ba, da ba ma za a ce musu 'yan biɗa bane, kawai za a ce musu kafirai ne, saboda tawilin su ne ma aka tsaye da abu aka ce musu 'yan biɗa ko. An gane ko? Yace fa idza bisabil udhri lam yukaffar, saboda uzuri ba su aka kafartar da su ba. Yace wa bidun al-udhri law irtakaba al-bid'ata bila udhrin fa innahu yakunu kafiran. Yace to amma in babu wani uzuri, mutum yayi wata biɗa da gangan, ya san kuma ba addinin musulunci bane, sai wannan ba batun cewa za a yi masa dan biɗa bane, ko za a ce masa kafiri. An gane ko? Da annal mali min at-takfir, saboda abin da yake hana kafirtarwa shine me? Shine rashin ilimi. Rashin ilimi, don baka da ilimi abu kai abu bisa jahilci ba a kafirtar da kai ba. Yanzu misali, mutanen Annabi Musa da suka je suka ce ai musu a iji Allah na ilahan kama lahu aliya, sai ce wa ka sanya mana wani abun bauta. Me ma'anar Musa ya ce musu? Innakum qaumun tajhalun, ku jahilai ne. Me yasa bai kafirtar da su ba? Abin da suka faɗa ɗin nan kafirci ne ko kafirci bane? Ka ce abu ai maka wani abun da zaka bauta banda Allah madaukakin sarki, me shi? Kafirci ne. Amma me yasa bai kira su kafirai ba? Jahilci. An gane ko? A jahilci yana hana mutum a sai mutum kafiri, amma jahilci baya hana a ce mutum ɗan biɗa. Kun gane bambancin? Jahilci ba uzuri bane ga biɗa, amma uzuri ne ga kafirci. Haka malamai magabata suka tafi. Kuna fahimta? A shine sai ce to idan innahu la budda min iqamati al-hujjati ala al-mubtadi fasatakunu qismatun sana'iyya. Yace a ce wai sai an kafa hujja akan dan biɗa, wannan ya danganta ga abin da ake magana kai. Yace ma baina rajulin lam taqum al-hujjatu alayhi fa huwa sunni, ga wani sai ga mutumin da hujja bata zo masa ba. Wato zan zai zaka samu wani kamar waɗansu magabata da suka samu waɗansu aƙidu ko kuma suka faɗi wasu maganganu ko kuma waɗansu fahimta waɗanda fahimta ce irin ta ‘yan biɗa, amma su lokacin ba wanda ya same su musu bayani, ya yi musu wannan bayanan, shi sa malamai ba su bidantar da su ba. An gane ko? Akwai su kuma ina jin an kawo, akwai kamar su Imam Nawawi, an kawo su wanda sun faɗi wasu abubuwa wanda yake a biɗa ne, amma lokacin su malaman abin da suka ba suka ce babu wanda ya tada su akan wannan fahimta, saboda haka ba zai yi ba, kuma ma sun riga ma sun rasu. Kuma an yi magana kan cewa duk wanda ya yi wani abun da yake idza kanat ma yustahaqqu an yubadda biha alwaqi yubadda, amma idan ya mutu fa, ya mutu ba za a bidantar da shi ba, sai dai idan a masa nasiha ya ki gyarawa, to wannan ba wani ɓata lokaci, za a yi bidantar da shi. Muna fahimta jama'a? Saboda haka dai a taƙaice a bayanin daman da wannan karatu ya kunsa ko wannan huɗuba ta kunsa shine dukkan ƙungiyoyi babu istisna'i, magabata sun tafi akan cewa duk wanda yake cikin ƙungiya ko yake yin ƙungiyanci ɗan biɗa ne, babu istisna'i. Ba ka ce banda wane, wasu daga cikin biɗa, wasu ba daga malaman su kan wannan dama sun san biɗa suke yi, wannan ba ja. Amma da magana da ake wata kila waɗanda za su kawo su ce to su ‘yan gama gari fa da suke bin su, kuma shi bane da ‘yan gama garin ma ‘yan biɗa ne, sai sun bar wannan abun sannan suka za su fita daga cikin biɗa. Saboda me? Jahilci ba uzuri bane na yin biɗa. Kun gane ko? Haka magabata suka tafi. Aljahalu laysa shartun na hana kiran mutum dan biɗa, ba sharadi bane. Muna fahimta ko? Shi yasa ma da aka tambayi Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan, wannan shine shugaban mai lajna ta adda'ima ta Saudiya, an tambaye shi aka ce mishi hal hunaka farqun, shi akwai bambanci tsakanin baina sahibi bid'atin, da wanda ya aikata wata biɗa, da mubtadi, da kuma dan biɗa? Sai ce musu, sai ba da ansa ya ce la farqa baina sahibil bid'ati wal mubtadi. Yace babu bambanci tsakanin wanda ya aikata biɗa da dan biɗa, duk abu ɗaya ne. An gane ko? Yace sahibuhu huwal mubtadi, wanda ya aikata biɗa shine dan biɗa. Fa man irtakaba bid'atan, duk wanda ya aikata wata biɗa, fa innaha yusamma mubtadi'an, kawai za ka kira shi dan biɗa. An gane ko? Illa idza kana jahilan, sai ya zama jahili, To in zama jahili me zai faru? La ya'lamu anna biɗa, shi bai san biɗa bace, bai san biɗa bace. Fala yuhkamu alayhi bil ibtida hatta yubayyana lahu, shi sai a masa bayani. Mutum shi kadai ne, ba a kungiyance ba, mutum shi kadai ya aikata wata biɗa, bai san biɗa bace ba, ya ɗauka ma addini ne ya aikata. To wannan za a masa nasiha, ai masa bayani cewa wannan abin da kake yi, wannan wa addinin musulunci bai zo da shi ba, biɗa ce, sunna ba ta zo da shi ba. A masa bayani, ai masa bayani, shikenan. In ya bari, kaga ya fita daga cikin wannan kangi na dan biɗa ne. Amma in bai bari ba, yubadda. Yace amma idza kana muta'ammidan, amma idan mutum yana yin biɗa da gangan, an gane ko, wa arifan, kuma ya san cewa annaha biɗa, cewa biɗa ce, sai ce to wa amila biha, ya san biɗa ce kuma ya aikata ta, hada mubtadi, wannan dan biɗa ne kawai. Ishe indi waye? Sheikh Salih Fawzan bin Fawzan. An gane ko? Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin fatawarsa a mujalladi ta 13, shafi na 361, ya ce a jumlatance, man adala an mazahibis sahaba, duk wanda ya biyo ta hanya wadda ba sahabbai suka bi ba, wa tabi'in da tabi'ai, tafsiri wa tafsirihim, da ayat da suka fassara ayoyi, ila ma yukhalifu zalika, zuwa ga wani abun da ya saba abun da suke kai, sai ce kana mukhti'an, yana wannan mutum ya mai kuskure ne fi zalika, cikin haka. Yace bal mubtadi'an, kai dan biɗa ne ma. Duk wanda ya wani abun da sahabbai ba su yi ba, dan biɗa ne, inji Shehu Islam Ibn Taymiyyah. Sai ce wa in kana mujtahidan, ko da ma wannan ya abu da ijtihadi ne, an misali ya kai wani matsayin ijtihadi, sai dai ijtihadin sa, duk da haka dan biɗa ne. An gane ko? Sai malami shi wannan Sheikh Abu Muqbil Ahmad bin Nasir Din ya ce aqulu, ina cewa fasammahu mubtadi'a, Shaykhul Islam ya kira wannan dan biɗa ma a wujudul uzur wa ta'wil, duk da cewa yana da uzuri tawili, yana da uzuri da tawili, bai san cewa biɗa bace, sai ɗauka sunna ce, kuma yana da uzuri ko, amma duk da haka bai sai Shaykhul Islam ya ce masa dan biɗa ne. Yace wa fi hadha al-kalam min sharh islam, ya ce wannan magana ta Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah mukhalifatun, wannan ta saba wa sarihatu, ta saba qarara man liman yashtaratu iqamatul hujja fi kulli tabdi. Yace wannan ya saba qarar da waɗanda suke cewa wai dole sai an kafa wa mutum hujja kafin a bidantar da shi. Yace ga wannan magana ta saba abin da Shaykhul Islam ta saba abin da suke tafiya akai. Haka nan Shehu sai ya sake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, shafi na 12, a na 180, mujalladi na 12, ya ce laisa kullu mukhti'in wala mubtadi'in wala jahilin wala dalin yakunu kafiran, bal wala fasikan, bal wala asiyan. Yace ba kowane mai kuskure ba ne, ko dan biɗa ba ne, ko jahili ne, ko kuma batacce ne zai zama kafiri ba. Haka sai Usama ya kawo jeri, ya jera su anan da mai da dan biɗa da jahili da batacce da mai kuskure, dukkan su ya ce ba lalle ne waɗannan su zama kafirai ba. Yace kai taiwa ba su zama matsayin fasikai ba wasu, ko wala asiyan, ko tayi ba wani abun da su aikata din ba za a rubuta musu alhakin abin da suka rubuta ce sun yi abin da ba daidai ba. An gane ko? Yace wanda ya ce a ƙuru ina faɗin cewa fasammahu mubtadi'an. Kun ga anan Shehu Islam ya kira shi dan biɗa, ragama annahu qad la yakunu hatta asin, duk da cewa kila ma ba zai zama to ya aikata wani abun da za a rubuta masa alhaki ba. Yanzu misali jan carbi, dan waɗansu mutane suna cewa, suna wata manganu, suna cewa ya za a ce mutum ya yi wani abun da kuma za a rubuta masa alhaki alhali ba daidai ba. Ai akwai abubuwa da yawa, ko wani abun da za ka yi shi makaruhi ne. Me makaruhi? Makaruhi ba a so, addinin musulunci ya yi kyamansa, amma kuma idan ka yi shi ba a rubuta maka alhaki. Kun gane ko? Amma addinin musulunci ya yi kyamansa. Kamar yanzu jan carbi, jan carbi ba shi ne sunna ta zo da shi ba, amma an ka ja carbi ba za a rubuta maka cewa ka yi wani abu na abun nan, a makaruhi ne, biɗa ce makaruhiya, ta saba sunna. An gane ko? Saboda haka yace a nan gurin malami yace shi Shehu Islam Ibn Taymiyyah ya kira wannan dan biɗa, ya hada su da abun nan, da masu sabo, amma kuma daga gaba ɗaya ce ba wai dole ne abun da suke kai kafirci ba, don saboda ba kowace bid'a ce take kai kafirci ba, kowane sabon Allah ba ne yake kai kafirci ba. An gane ko? Saboda haka kowanne akwai matsayinsa. Wannan da taƙaice shine magabata gaba ɗaya sun tafi akan cewa duk wanda yake bin wata ƙungiya ko yana cikin wata ƙungiya ko yana kira ga wata ƙungiya, kuma ƙungiyar nan babu istisna'i, za ka kira shi ɗan bid'a. Ba sai ka kafa masa, sai ka amfani da mawani da zawabit ba, babu wanda ya kawo wannan sharaɗin. In kuma wani yana da wanda yake ya kawo wannan sharuɗa na gabata, sai ya kawo mana muji, amma babu wannan. Hakan nan Sheikh Allama Rabi bin Hadi bin Umar ya faɗa, aka masa tambaya. Haka nan su Sheikh Abu Muqbil, haka Sheikh Nasiruddin Albani, haka Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, dukkan su akan haka suke tafiya. Kuma ma ba za ka kira duk wanda yake yin wata ƙungiya shi ba Ahlus sunna ba ne. Wannan malamai sun riga sun faɗa. Yanzu Imam Malik an tambaye shi, aka ce masa: "Man hum Ahlus sunna? Su waye Ahlus sunna?" Sai ce: "Wa Ahlus sunna alladhina laysa lahum laqabun yu'rafuna bihi." Yace su ne waɗanda ba su da wani laƙabi da aka san su da shi. Kama a ce wannan ɗan Tijjaniya ne, an san su da shi wannan laƙabi ko wannan ɗan Ƙadiriya ne, wannan ɗan Izala ne, wannan ɗan Nakashabandiya ne, an san su. Yace ɗan Ahlus sunna ba su da wannan laƙabi. In dai Ahlus sunna bai da laƙabi. An gane ko? Haka ma wa ake suna, Sheikhul Islam Ibn Qayyim Al-Jawziyya, shi ma cikin Intiqa ya faɗa, ya ce babu Ahlus sunna ba su da laƙabi. To idan mutum ya zama ba Ahlus sunna ba, shi me? Ba mu amsa. A ce wannan shi ba Ahlus sunna ba, shi me? Akwai manzila bainal manzilataini ne? Kai ba na Ahlus sunna ba, kai ba dan bid'a ba. To abu ne wanda yake a fili. Ina jin mun kwanaki ba mun kawo bayanin da shi marigayi Sheikh Jafar yayi, ya ce ko ka zama Ahlus sunna ko ka zama dan bid'a, ba wani ba tsaka tsakiya. In kai ba Ahlus sunna ba ne, ka shiga cikin jerin Ahlus sunna ba, to kana cikin ɗan bid'a. Kuma ba da ma ka zo ka ce wanda yake yin ƙungiya Ahlus sunna ne, saboda ya riga ya sa kansa suna, ya sa kansa laƙabi, ya ƙirƙiro abin da manzo Allah da sahabbansa ba su yi ba. Saboda haka abin da ya yi nan ba sunna bace, ba cikin Ahlus sunna, Ahlus sunna ba sa yi. Saboda haka shi me yana cikin ahlul bid'a. Mun gane ko? Wannan magana ba wani muke dalla dalla, filla filla da mutane su gane. Duk wani wanda ya zo ya ce muku a ba kowaye ba ne za a ce masa dan bid'a, sai ka ce to kai mana bayani waye ne za a ce masa dan bid'a, waye ba za a faɗa masa ba. Ya muku bayani a ilmance fa, a littafi, ba kawai ya ce muku a ba kowa ba ne ya ce masa dan bid'a. Sai ka ce to ka mana su waye ne za a iya ce musu yan bid'a, su waye ba za a iya ce musu yan bid'a ba, sai ka muku bayani. Shin ƙungiya tana daga ciki ko ba ta ciki? Sai ka muku bayani. Sai muka ta yadda zai fita da ƙungiya daga ciki, sai muka ta yadda zai fita. Don saboda waɗansu da yawa, saboda alaƙar su da ƴan ƙungiya, wasu ko iyayensu ne ƴan ƙungiyar, waɗansu abokansu ne, waɗansu malamansu ne, waɗansu suna ba su waɗansu abubuwa na matayin duniya, sai ka suna ƙoƙarin su kare su. Abin yana bani mamaki. Sunnar Manzon Allah an saba mata, shine kake ƙoƙarin kare wanda ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kawai kana da wata alaka da shi ta kud da kud. Dan kana da alaka shi ta kud da kud, shikenan sai kai ƙoƙari ka kare shi. Bid'a za ka kare don bid'a ce. Kuma komin kusantarka da mutum, inda yana bid'a, ba ka ɗauki shi a matsayin dan bid'a kawai. Ba mutum kai ƙoƙarin ka wanke shi. In ka wanke shi, za ka kare ta nassosi da kuma za ka tafi saɓanin tafiyar magabata. Su ba haka suka tafi ba. Wannan bayanin suna ne, idan mutum yana so, gashi sunan tafi mun bashi, ya je ya karanta, shine at-tafsirul badi ala anna iqamatal hujja ala al-itlaq laysa min shurut at-tabdi'. Wannan littafi na magana akan ita kanta bid'ar, Ya ne wasu ake kira yan bid'a, yaushe ne ake ce mutum ɗan bid'a, yaushe ake su waye kuma ake kira su yan bid'a. Dole an yi bayani dalla dalla. Bayanin da aka yi kuma ya ƙunshi abin da magabata suka tafi a kai, ba wai ra'ayi ba ne, ba wai son zuciya ba ne. Mun fahimta ko? Saboda haka waɗanda suke yin ƙungiya bai halatta ka kira su ɗan Ahlus sunna ba. Don wasu suna kiran su Ahlus sunna, bai halatta ba. Ba Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna su ne waɗanda suke yin sunna, ba sa ƙungiya. Ya sa akwai inda malam ma yake cewa a cikin karatu yana cewa in dai kuna so a kira ku Ahlus sunna, to ku bar ƙungiyar. Ba zai zama kuna da suna guda biyu ba, ku ne ɗan izala kuma ku ne Ahlus sunna a lokaci guda, har zai yiwu ba. Ko ku zaɓi ɗaya, ku zaɓi ɗaya, ku zama Ahlus sunna ku bar ƙungiyar, ko ku zama ƴan ƙungiya cikin nan ba ku ba sunna. Ba zai a ce kuna sunna kuma kuna ƙungiya lokaci guda ba. A'a, kishiyoyin juna ne, kishiyoyin juna ne. Domin me? Ƙungiya rarraba kan jama'a take, sunna kuma haɗa kan jama'a take. Ko kishiyoyin juna ne. Ƙungiyoyin ma ba a rabe suke ba, da ba guda ɗaya ba ce ta rabu, ko ba guda ɗaya ba ce ita wannan ta izalan ba ɗaya ba ce da me yasa ta rabu? Na ƙungiya, ƙungiyancin ne ya kawo rabuwa. An gane ko? Saboda haka bai halatta, la yajuzu tasmiyatuhum bi ahli sunna wal jama'a, bai halatta ba ka kira ƴan ƙungiya ahli sunna wal jama'a, bai halatta ba. In ka faɗa kuma sai ka kawo hujja. An gane ko? Imam Malik ya faɗi haka, Ibn Qayyim ya faɗi haka, haka Ibn Abdul Barr shi ma ya faɗi haka. Duk a gane ya ce duk wanda ya kira kansa da sunan da wani suna, ya sa kansa wani suna ba sunan musulunci ba, to wannan ba ya cikin Ahlus sunna. Mun fahimta ko? Saboda haka insha Allah, saboda lokaci za mu dakata a nan. Saboda haka jama'a, kada a yi sakaci da bid'a. Bid'a komai kankantanta ba a sakaci da ita. Kar ka ce wannan ai haba wani abu ne, ƙungiya ai, ƙungiya ai suna nan ba tare da su, ai suna kaza, suna da alheri da yawa, suna wa'azi na ƙasa, suna zuwa kaza kaza, suna karantar da hadisan manzo Allah, suna karantar tafsiri. Ba nan take ba, ba nan take ba. Ai za ka samu ƴan dariƙan ma suna karantar tafsiri. Kuma sai akwai rasu jarima da ya ma ya karantar da Muwatta Malik ma a BATV. Sai da yawa daga cikin kwasa ne ya karantar da Muwatta Malik BATV nan. Kuma yana tafsiri ko ba tafsiri? Suna tafsiri. Wannan cikin azumi nawa duk ba suna tafsiri ba. To ba wai shi ba ne, shin abin da kake tafiya, manhajin da kake tafiya kai, sahabbai sun tafiya kai ne? Shine maganar da ake. Sahabbai sun yi da'awa ƙarƙashin wata ƙungiya, magana fa da ake kenan. Kuma ƙungiya ba mutata bace, ba fararen abu ba, fararriyar ba bace, fararriya ce. Saboda ka tana nan a matsayin ta na fararriya, ko fararriya kuma manzo Allah ce kullu muhdathatin bid'a, duk wata fararren abu bid'a ne. Kuma duk wanda yake yin bid'a za ka kira shi dan bid'a, matuƙar a ƙungiya yake. Za ka kira shi dan bid'a, ko jahili ne, ko bai san abin da yake ba, za ka kira shi dan bid'a. An gane ko? Amma sai dai kawai bambancin shi ne wanda yake da bisa ilimi shi laifinsa ya fi girma akan wanda yake bisa jahilci. Kun fahimta ko? Na'am. In ba wani mai tambaya za mu ci gaba da abin. Malam, bismillah. Alaikum salam wa rahmatullah. Ya mana.
Wannan mafi yawanci magana da kai akan abin da ya shafi ƙungiya.
Wanda ya shafi ƙungiya.
Gaskiyar magana, mafi yawanci.
Gaskiyar magana, mafi yawanci.
Kankare gubar ƙungiya ga wanda ya ce ya shiga ƙungiya.
Kankare gubar ƙungiya da ga wanda kungiyanci ya shiga zuciyarsa.
Wallahi yana da wahala.
Yana da wahala.
Dan wayannan da kake jin suna ƙoƙarin jawo
Wa'annan da kake jin suna ƙoƙarin jawo yin zala suna zuwa haɗu din.
Guba ce a zuciya.
Guba ce a zuciyarsu.
Duk maganar da za a yi.
Duk maganar da za a yi.
In dai ba wai guban ya fita ba.
An share ta, an kankare ta ba.
Ba za su sauka ba.
Allahu akbar. Allah ya sauke ta. Eh, wannan gaskiya ne. Ka san ita kungiyanci tana da guba. Eh, tana da jaraba, tana da kama zuciya. Eh, ai kamar wani Bafulatani ne ya ga wani dan bature. Sai kai yana son wannan nasa, mu yi canji mana. Mu yi canji. Eh, sai dan bature, sai bature ya bashi ɗansa. Shi kuma ya karɓi dan Bafulatani. Bature ne Bafulatani ya tafi da ɗa kwana 2 kwana 3 sai dawo da ɗan bature. Aka ce masa, Mutum ya ce aka dawo da shi, sai ce kai baya shiga zuciya. Bai shiga ransa ba. Ka san tunda ba ɗanka ne, ta zai shiga ranka? Idan abu ya shiga ran mutum, gaskiya na da wuyan fita. Amma in dai mutum na Allah ne kuma yana son gaskiya kuma na so ya samu tsira ranar gobe kiyama, ko da komai son abu da yake, idan dai har aka zo aka ce wani abun da yake ba daidai ba ne, ya kamata ya bari. Don bai bari ba zai cuci kansa. Kamar akwai wanda suke magabata ma suna tafiya akan cewa irin waɗannan man da suke bayan suke ƙoƙarin mannewa ƴan ƙungiya, magabata suka yi man yudafi'u an ahlil bid'i fa huwa minhum. Magabata suka yi duk wanda yake kare ƴan bid'a shi ma yana daga cikin su. Haka magabata suka ce. Man yudafi'u an ahlil bid'a fa huwa minhum. Duk wanda yake kare ƴan bid'a to dan shi ma dan bid'a ne. Kamar mai ayaka ba, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, a kafirci ko ba aka faɗa ba? Duk wanda ya jibanci kafirai shi ma yana daga cikin su. Haka nan ma magabata suka ce duk wanda ya jibanci yana ƙoƙarin kada dan bid'a, shi ma dan bid'a ne. Ya kawai ka saka gama su kawai su ta na masa cikin matsalar su. Su ba su yi ba waɗanda suke tare da su ba su fito su faɗa musu gaskiya ba. Sai kuma za ka zo aka faɗa musu gaskiya kuma in ba layin su kake ba, shi kenan sai ka zama abokin gaba, ka zama abokin faɗa. Ba sai da a yi saboda gaskiya kuma dama haka lamarin yake. Ai kamar yadda wa yake faɗa ne, kamar yadda Shehu Usman Dan Fodiyo ne yake cewa, ya ce mugun malami ko mugun mai karantarwa ya zama kamar dutse ne da ya zo a bakin rijiya, shi ba zai sha ruwan ba, ba zai bari a sha ba. Suna tare da ‘yan bid'an, ba su yi musu bayanin, ba su yi musu nasiha ba, domin ɗan bid'a tsakaninka da shi nasiha. Nasiha abin da suka faɗa nan kenan, suka ce idan mutum yana bid'a kai masa nasiha, in kai masa nasiha nan ba wai ka ki shi ba ne, son shi ne yasa kai masa nasiha. Inda ba ka son shi sai ka bar shi ya ci gaba da zama cikin batarsa. Amma to in kaga mutum yana ce maka abin da ke ba daidai ba ne, ai yana son ka ne. Saboda haka ya kamata a ce in dai har kuna son waɗannan ɗan bid'an da kuke tare da su, kuke ƙoƙarin kare su, to ku nuna musu bid'ar ba addinin musulunci ba ne, kuna musu ƙungiya ba musulunci ba ne, kuna musu ƙungiya bid'a ce, kuma zama a cikin ta bid'a ne. Shikenan ku samo su su dawo su shiga cikin Ahlus sunna. Babu da muke so kenan, kowa ya zama Ahlus sunna, ba ƙungiya, ba dariƙa. Shikenan za a zama ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, Allah mu ɗaya, annabin mu ɗaya, Qur'anin mu ɗaya, manhajin mu ɗaya, aqidar mu ɗaya, ba ƙungiya, ba dariƙa, ba komai. Wannan shine muka zama musulmi. Na malam.
Ai kira wa ɗan Izala.
Ka yi kira wa yin zala unguwarku.
Cewa lallai wannan ƙungiya ta Izala ba addini.
Lallai wannan ƙungiya ta Izala ba addini ba ce.
Amma inda hujja a kawo.
Amma inda hujja a kawo maka.
Suka ce eh ba hujja, na ce.
Suka ce ba hujja. A to in babu kuma shi ne sai a bari ba.
Suka ce mini ai in ban shiga ƙungiya ba ko duk abin da ya same ni, ni ne jawo kaina. Na ce to da ita da bidiya ne su.
A to ai bid'a ce ma, ba wai da ba ne, bid'a ce kurum kai tsaye. Ai ba ne ba da ba ne, ai bid'a ce. Kane ko saboda haka kuma waye yake kare mutum ne? Ba Allah ba ne.
Suka ce mini su ne masu shugaban 'yan sanda.
Su ne shugaban Nasu ne.
nasu ne. Shugaban waye nasu ne. Har SS a turo mini. Yau shekara ya kai 10.
Allah sauke. A to wannan ai ba yau ka fara wa Ahlus sunna ba. Shi malam Allah ji kansa, so nawa aka turo masa yan sanda? So nawa? Zaka samu suna wannan dama makiyin gaskiya shi ba son ka faɗa masa gaskiya. In ka faɗa masa ka zama abokin gabansa. Eh, saboda haka faɗan gaskiya kuma wajibi ne. Mutum in rashin faɗin gaskiya cin amana ne. Duk wanda ya san gaskiya ya kama ya shiru ya shiru ya kama bakinsa. Har lahira sai an tambaye shi. An tambaye shi. Gane ko? Na ba da wani ƙarshe. Game da mutane abinda ba sa duba, eh, su ba eh ayyukan da suke yi ko shine ba sa bin da su, kamar irin Kamar su gina masallatai, ko ba ka ko gini ne, kamar yana ayyukan da suke na gina masallatai da wa'azi ko me da da'awa. Shi ne ya ai ba dole ba ne idan kana wannan ya zama to cewa baka in kana bidiya za a kira ka dan bidiya ko da kana wannan. Yanzu misali, sallah ba addinin musulunci ba ne, aikin haji ba addinin musulunci ba ne, sadaka ba addinin musulunci ba ne. To in kana yi kuma kana wata bidiya, sai hana ka a kira ka dan bidiya don kana waɗannan abubuwa? Ha, ai abin da zai sa kawai kada kira ka dan bidiya shine kar ka yi bidi'a. Ka gane wani ganibi? Ayyin ƙungiyar ita ce bid'ar. Kuma komai kai a ƙarshen ƙungiyar ma ba wai abin da ake kai za duba ba, a duba shin wannan abin da kake yi din ta bid'a ta ƙungiyar din ita ake dubawa. Ka gane ko? Ita ce bid'a da muke magana. Amma ka ba mutane da yawa kai za ka samu wanda ba musulmi ba suna ayyukan alheri ko babu? Ba ka samu arna suna zuwa su gina tituna ko su ba da taimako ga marayu ko su kawo wani abu na kiwon lafiya, ba suna yi ba? A gina masallaci wasu suna yi. Saboda ba wai abin da kai ba, a aqidarka akan me kake tafiya, kana tafiya kan suna ko ba kan sunna manzon sallallahu alaihi wasallam. Ka gane bayani? Amma ka zama na ƙarshe.
A wurin ayi su ba ya
Eh?
A wurin misali ne kala su ba ya
Kwarai da gaske. Ai shine ba ina ji ba karanta wannan ba, muka ce ai muka ba ta ma ya ce shi wannan malami yake cewa ba wani malami Ahlus sunna zaka ce masa sufaye yan bid'a ne ko ba yan bid'a ba, dole ce maka yan bid'a ne. Amma ka taba zama a ko ka taba ji a ko wannan malamai suka zama da sufaye ka suka kawo musu hujjoji, suka kawo musu da labani da jawabi da aka su bidantar da su? Kuna fahimta abin da nake faɗa? Yan dariƙa akwai wani lokaci da aka ce an zauna da su an kawo musu da shibohinsu kafin a ce musu yan bid'a? Babu. Saboda me? Saboda ƙungiya ba a buƙatar yin haka. Shi ne kurum. In dai ƙungiya ce ba a buƙatar sai an zauna ita ce mata aika abin ne kazan nan ga mawani, an gusa mata da shubha, an gusa mata da tawili, an yi mata menene, wannan babu wannan. In dai ƙungiya ce, abin da ake magana shine wani mutumin da yake ƙoƙarin ya hada sunna ne kuma bid'ar da ya ba babba ba ai karama, wannan shine za masa nasiha. Amma duk wanda ya bid'a babba ko Ahlus sunna ne zaka ce masa dan bid'a, wanda kuma in ƙungiya ce kuma ba ma batun ma wani tantama kawai kace masa dan bid'a ne. Kuma da malaman su da jahilan su duka in bid'a za ka kira su, ba togaciya, kamar yadda malamai da jahilai sufaye su ma duk in bid'a ne, an gane ko? Haka nan waɗannan su ma in bid'a ne. Saboda me? Kungiya. Jahilci ba uzuri ba ne, jahilci ba uzuri ba ne. Abin da kawai za ka yi in ka fahimci cewa abin da yake ba daidai ke ba daidai ba ne, kawai ka bari ka dawo kan daidai. Wa ya kama ka, wa ya hana ka, wa ya daure ka aure? Kuma in ka tafi lahira, wa'annan duk wa'anda suke kita da za su tsira naka komai ne, za su tsira da kai daga abin da zai same ka ran lahira, ba zai tsira da kai. Abin da ka tafi da shi, aikinka da shi za a maka hukunci, za a maka judgment. Now kaje saboda ba mun ce lokaci ya riga ya ce shi kenan, kai zama na ƙarshe. Kuma salam. Amin amin. In ake alheri. Inda ake alheri yake sa a kira wani dai wani mizanin da ake cewa wani Ahlus sunna ne.
Bai cancanta a ce an wuce ba. Ko yana da alkhairi wanda yake ya gabatar da wani alkhairi wanda ya fi alkhairai ko in can masu mutane da ke kiransu Ahlus sunna. Da falalan ayatul kursi. Falalan wannan ayatul kursi da aiki wa'in mutane suke
Kwarai. Abin da kamar kawai aiki na alheri, mutum zai aiki na alheri da yawa, amma ba wai dole idan kuma aikin alherin da yin nan ya zama na aikata aiki na bid'a a ce masa kawai shikenan sai Ahlus sunna ba ne. A sai aikin sunna din, an gane ko? Sai aikin sunna. In dai aikin alheri ne kamar yadda wani malami faɗa, Aisha da ma yayi wani aikin alheri ko bai ba? Ko bai ba? Ba ya ba da lakani na aikin kursi ba, wani ba alheri ba ne? Amma shi kenan sai ka zo ka ce shi kenan ya zama mutumin kirki, ya zama aljanin kirki, sai ba zai yiwu ba ko? Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، يقول العلامة ربيع بن هادي بن عمير: من وقع في بدعة فعلى أقسام ثلاثة. القسم الأول: أهل البدع كالروافض والخوارج والجهمية والقدرية والمعتزلة والصوفية القبورية والمرجئة ومن يلحق بهم كالإخوان والتبليغ وأمثالهم، فهؤلاء لم يشترط السلف إقامة الحجة من أجل الحكم عليهم بالبدعة. فالرافضي يقال عنه مبتدع، والخارجي يقال عنه مبتدع، وهكذا، سواء أقيمت عليهم الحجة أم لا. القسم الثاني: من هو من أهل السنة ووقع في بدعة واضحة كالقول بخلق القرآن أو القدر أو رأي الخوارج وغيرها، فهذا يبدع وعليه عمل السلف. القسم الثالث: من كان من أهل السنة ومعروف بتحري الصدق ووقع في بدعة خفية، فهذا إن كان قد مات فلا يجوز تبديعه، بل يذكر بالخير، وإن كان حيا فيناصح ويبين له الحق ولا يتسرع في تبديعه، فإن أصر فيبدع. أقول قولي هذا أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، إن الله تعالى أمرنا أن نصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال في معظم تنزيله، في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، سئل الشيخ صالح فوزان بن فوزان حفظه الله: هل هناك فرق بين صاحب بدعة والمبتدئ؟ ومتى يخرج صاحب البدعة من السنة؟ فأجاب: لا فرق بين صاحب البدعة والمبتدئ، صاحبه هو المبتدئ، فمن ارتكب بدعة فإنه يسمى مبتدعا إلا إذا كان جاهلا لا يعلم أنها بدعة، فلا يحكم عليه بالابتداع حتى يبين له. أما إذا كان متعمدا وعارفا أنها بدعة وعمل بها، هذا مبتدع. قال شيخ الإسلام كما في مجموع الفتاوى، صفحة 361، المجلد الثالث عشر: وفي الجملة من عدل عن مذاهب الصحابة والتابعين وتفسيرهم إلى ما يخالف ذلك كان مخطئا في ذلك، بل مبتدعا، وإن كان مجتهدا مغفورا له خطأه. أقول: فسماه مبتدعا مع وجود العذر والتأويل. وفي هذا الكلام من شيخ الإسلام ابن تيمية مخالفة صريحة لمن يشترط إقامة الحجة في كل تبديل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. أقيموا الصلاة.